Duk wani fanni na duniya, duk wani fanni na duniya, kowane iri, sai an koma ga malamai, sai an koma ga malamai. Ko da ba su yi specialize akan wannan ba, suna da abin cewa. Bari ba ku misalai. Misali, da bari mu fara da likitanci, medicine. In mutum bai da lafiya, wadda dai wasafa masa magani da wadda masa prescribe din magani, wane ne? Likita. Adadin maganin da zai sha, wa zai rubuta? Likita. Irin maganin da zai sha, likita. Haka ne? In za a masa surgery, operation, wa zai masa? Likita. Haka ne? To, duk wannan in likita ya gama, yana bukatan fatawan malami. Shin maganin nan da zai bashi, wani iri, mai hukunci sa shara musulunci irin maganin da zai bashi? Zai iya wani iri, mai hukunci sa shara musulunci irin maganin da zai bashi? Zai iya tambaye ka ce, malam, maganin da zan bashi wakila yana sa maye, yakan fitar da mutum cikin hayyacinsa. Shin in na bashi, ya hukuncin sallansa? Ya hukuncin azuminsa? Haka ne ko ba ka ba ne? Operation ne da zan masa, ya dan iya buɗe shi ga baki ɗaya in masa tsirara kafin in masa operation? Ko idan mace ce, ya dan yi da kirjinta? Ya zan yi da al'aurarta? Kuma ni ba mijinta ba. Shin kuma zan iya ɗauko wani ya taimaka mini wajen mata operation ɗin nan, wanda ba mijinta ba, dan uwanta ba? Dan mijinta shi ba likita ba ne, ba zai iya taimaka mun ba. Ƴan uwanta ba su karanta abin da ya shafi ba, za su iya taimaka. Dan ya ɗauko dan uwana wadda classmate ɗina ko kuma abokin aiki na, wanda shi ya san wannan fannin, amma ba muharramin ta ba ne, ni ba muharrami. Malam, ya za a yi musulunci? Wa zai ba da wannan fatawa? To kaji, kai ka jahili, kaji. To mu ɗauki mota. Ni bana dakon mota, bana tuka mota ko? To kai direban mota ne, kana fasinja, kana bas ko kana babban mota, sai kana ɗaukan kaya daga gari zuwa gari. Haka ne? Ni ba na tuka mota zuwa gari zuwa gari, ba na ɗaukan fannin ka ne, kai ka sani. Da ma kana buƙata na duk abunka, zaka tambaye ni, malam, mota na ana loda mana giya fa a cikin ta, ana loda mana ƙwaya, ana loda mana wiwi, mu kai kaza, me hukuncin mu ɗauke su? Mu muka ɗauka, mu muna da laifi ko ba mu da laifi? Malami ne dole ne ba shi fatawan cewa ko da laifi ko babu laifi. Jahili, kaji ko baka ji ba? Haka ne? Eh, ko kaje ka buge wani ya mutu. Shin malam, yana tuka mota, naje na buge wani, azumi dan yi na kafara ko ba dan yi azumi ba? Ai kafara ma da wanne dan yi? Bawa zan yanta? Azumi dan yi? Ciyarwa dan yi? Kana da bukatan wannan fatawa ko baka da shi? Kai, da na buge shi ma, motan ta faɗi, waɗanda suke ciki sun mutu, ni ne kawai na tsira, wanda suke cikin mota na. Shin wanda suka mutu cikin mota na ɗin ma suna buƙatar sai na yi kafara? Malam, kana buƙatar malami ko ba? Duk wani fanni, kai har jirgin sama. Yanzu direba shi ya sai da zai tuka jirgin sama, pilot, shi ya je makaranta, fannin sa ne komai, ni ba abin da na sani. To amma yana da buƙata ta. Me yake buƙata ta? Zai ce, malam, mukan tashi a jirgin sama. Idan muka tashi a jirgin sama ɗin nan, wani lokacin ba ma sanin yanayin rana. Kawai muna amfani ne da compass, shi take nuna mana muna gabar ko muna yamma, amma ba mu hango ƙasa, mu sai yadda abubuwa suke ba ne. To wani lokacin sallah ya zo, malam, ya zame lokacin sallah? Haka ne? Kai malam, cikin jirgin nan ma da muke, akwai mata waɗanda muke aiki da su, waɗanda suke hidima, su suke ba da abinci, suke ba da komai. Waɗannan matan nan, ya mu'amala mu dai kasance da su? Kuma ni ne mu suke zuwa suke muke ba su umarni. Ya mu'amalan mu? Mukan je wasu wani gari da su, mu kwana a hotel, ba matan mu ba, kafin mu jiyo ƙasar mu. Ya za mu mu'amala da su? Ya halatta mu kwana da su a hotel? Ya halatta mu ci abinci tare da su a matsayin ma'aikatan mu na jirgin sama? Duk wannan kana buƙatar menene? Malami. Ka ji jahili ko baka ji ba? To mu zo fim din naku. Ta fim kam, ai fim kan shi ke buƙatar malamai ma. Malam, muna shirya fim. A cikin shirin fim ɗin nan da mukan yi, mukan saka waɗansu abubuwa na ƙarerayi. Ya ƙare da take? Za mu iya nuna wani ƙato mu ce kai ne baban actor, kai ne. Mu nuna wata mata mu ce ke ne uwarsa, kuma ba abin da ya haɗa su. Haka ne? Za mu nuna wata mace ma mu ce ita ce matarsa, ta fito a matarsa. Ya hukuncin wannan? Za a iya fito da wata mace a ce kanwarsa, wata babbansa.
Wata a surukarsa, wani a surukinsa, wani a fito a malaminsa, wani almajirinsa, wani sarki, wani talaka, wani malami, wani almajiri. Wannan ya kunci wani ke a fim. Wani boka, kaji dan gari, wani boka, ko gane ba ne, wani likita, wani malamin makaranta, kai wani ma arne ne, kai wani ma zai fito a mashayin giya ne a fim din, wani ma zai fito a dan ƙwaya ne, wani ma zai fito a ɗan fashi ne, wani zai fito a ɗan kiɗa ne, wani ɗan luwaɗi ne, wani ɗan sara suka ne, wani ɗan ba da ne, ɗan daba ne, wani ɗan siyasa ne, eh, wani kwarto ne, wani kwarto ne, wani ɗan rafin ne. Ko gane, wani kamar rasul jarima ne, boss ne, boss ne, wanda fim ne yana buƙatar a kashe shi ko gobe zai ɓullo. Don Allah yanzu kai jahili baka buƙatar fatawan malamai a nan, shine kai cewa ni ban sani ba. Wai ma da yayi magana akan abin da bai da sani. Kai jahili, kai jahili, don Allah kar ka sake magana. Wallahi ba wani fanni a duniya kowaye shi da bai buƙatar malami. Ko kawo mun fanni ɗaya da bai buƙatar malami, kawo mun fanni ɗaya ɗaya kawai ka ce mu ga wani fannin da ba buƙatar malami a cikin, kawo mun shi. Ko sana'a, ko engineering, ko science, ko mai, kawo mun ɗaya taggo da ba buƙatar malami, kawo mini. Da haka mu muna da ruwa a cikin komai da tsaki, muna da ruwa da tsaki. Sai dai in kai kafiri ne, idan kai kafiri ne ba ruwanka da shari'a musulunci, to ba ruwanmu da kai. Amma dai in dai kai musulmi ne, kace la ilaha illallah kuma zaka bauta ma Allah, to muna da ruwa da tsaki a ciki. Mu ne wakilan Allah, mu ne wakilan manzon Allah. Al ulama'u warasatul anbiya'i, malamai su da magadan annabawa. Kuma lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, wa inna ma warithu al ilma nafi'a. An gane wannan? Saboda ka jahili kar ka sake magana. Na yi magana akan abin da nake da ilimi, kuma na fi ka ilimi a kansa. An ji wannan?